الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة عنف ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحسننا بها والمنتمين إلينا من جور الجاهلين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفخة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان الطغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائنين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da azumin wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, ya yi daidai da 8 ga watan March shekara ta 2025 miladi Isa alaihi salam. Idan ba manta ba, muna nan muna karatu na Alƙur'ani mai girma da bayani gwargwado abin da ya sawwaka na ma'anoninsa cikin wannan sura da suratul An'am. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ya dacar da mu. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى رسل مثل ما أوتي رسول الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند ربي عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Allah subhanahu wataala a wannan ayan, kamar yadda muka karanta a baya, mutanen Makka Ƙurashawa, mushrikan Makka sun kira, sun yi kuwa, sun ce wallahi wa qasamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Sun rantse da Allah iya rantsuwan cewa in an kawo musu wata aya, wani abu da yake nuna hujja yanke na manzancin sayyiduna Rasulullahi, za su bi shi kai tsaye, babu kokonto. Sai Allah subhanahu wataala anan ya faɗa mana halin su. Wa idza ja'atuhum ayatun, idan sun samu wani dalili, wani hujja, wata mu'jiza, wata bayyananniyar dalili wacce ta nuna manzancin manzon Allah, to anan aya abin da ake nufi da ita kenan. Idan sun ganta ta bayyana masu ƙarara, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Sai su ce wallahi ba za mu ba da gaskiya ba har da haka sai an ba mu irin abin da aka baiwa annabawa a baya, annabawan Allah a baya. Sai aka gaya mu, Allah ya ce to kaman faɗa musu ya rasulullah, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ke zaɓi, shi ya ga dama yake ija annabtansa ko manzancinsa inda ya ga dama. Ba mutane ne ke cewa wallahi ba mu yarda da manzancin wani ba, mu ma sai dai a bamu namu. A'a, Allah ne ya ja'alu risalatahu a haisu, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Sayusibu alladhina ajramu, wannan mujriman masu saɓan Allah nan, kafiran nan, mushrikan nan, to wani bala'i zai same su sagarun na ƙasƙanci. Mutumin da ke sama zai samu ƙasƙanci da wulakanci da tozarci wanda bai cancanci darajar shi ba, da a ce ya bi addinin Allah, da a ce ya riƙe girmansa, ya riƙe matsayinsa, ya bi Allah, ya bi manzan Allah. To sagharun inda rabbihim a nan duniya kenan, wa azabun shadidun, da matsanancin azaba zai samu shi kuma wannan gobe a lahira ne, bima kanu yamkurun, sakamakon abin da suka kasance suna makirci wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan wannan ayan a Qatadatu ya ce, wato mutanen Abu Jahal ne ya zai ce, kai, Banu Hashim fa sun yi mana jayayya da yawa, wai suna ja da mu a cikin matsayi da ɗaukaka, mu muke da daraja da ɗaukaka a dangin Qurayshawa ba kamar mu, in ji Abu Jahal. Amma kuma yau ga wanda daga cikin ya zo ya ce shi ma manzo ne, wai shi ma annabi ne. Wallahi ba za mu yi imani da shi ba, mu ma sai dai in mu ma an ba mu namu annabin, mu ma a san in za mu ji shi annabi ne a gidansu, mu ma a gidanmu a ba mu wani annabi. Sai Allah ya ba su amsa ya ce, kaji ko sun ga hujjoji, sun yanke kaɗa'i, sun nuna manzancin manzan Allah a bayyane, sai suka ce kuma su yanzu ba za su imani ba sai an ba su kwatankwacin abin da aka ba manzan Allah. To faɗa musu, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ke so yake zaɓi ya ije annabcinsa yanda ya so. A wata ayan Allah ya ce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaftaru ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce Ubangijinka Allah madaukakin sarki shine yake zaɓe kuma yakhluqu yake halitta, wa yaftaru yake zaɓa a cikin halittun nashi. Ya zaɓi manzanni a ƙasa da su, ya zaɓi annabawa da ba manzanni ba a ƙasa da su, ya zaɓi auliya'u, shuhada'u, salihun, mu'minun, duka ya zaɓe su, muslimun. Zaɓi ne duka wannan na Allah subhanahu ta'ala. Yakhluqu ma yasha'u wa yaftaru ma kana lahumul khiyara. Zaɓi ba na wani ba ne, ba wanda ya ce a mu annabcin nan muna so ya kasance a gida kaza ne, ko a dangi kaza ne, ko a gari kaza ne. A'a, Allah subhanahu ta'ala shi ke zaɓi. Shine wannan aya sai ta sauka ta rubuta maganan a Abu Jahal. Allah subhanahu ta'ala ƙarshen ayan ya faɗa ya ce azaba matsananci zai same su bima kanu yamkuruna, na makircin da suke wa manzon Allah, wanda makircin nan an faɗa mana kala kalansa. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ce kalolin makircin da suke wa manzon Allah shine liyuthbituka, tabbatar da kai, yani su hana ka addininka, wai ko da ka bar addininka ka zauna. A'a, yusbituka, in sun kasa ka yusbituka, aw yaqtuluka, in ka ki bari su kashe ka, in ka ki hakan bai yi ba, wai ya billah ba za su iya kisan ba, amma in hakan suka ga bai yi ba, yukhrijuka, su kore ka, su fitar da kai daga garinka. To wannan kan idan suka kalla sai su ce sun yi wannan, amma ba yi suka yi ba, shi ma Allah ne ya yi. Shi ma fitan da manzon Allah ya yi, ya fita ne da izinin Allah, ba don sun gagara ba. Allah ne ya so wata hikima na addinin musulunci ya yaɗu da sauri, sai ce manzon Allah nan inda ka zo na musuluncin a samu kunci, aka samu kunci, kuncin ya tsanani, to je Madina sai ka kafa daular musulunci, sai musulunci ya faɗaɗa, sai a zo a ci har nan garin, sai ya zama duka garuruwan musulunci cikin sauƙi. Abin da ko ya faru kenan. Kuma wannan da hikimominsa da yawa, sai ga mutanen wani gari, mutanen wani gari kun fitar da ɗan garin ku ya tafi can, so sun karɓe shi, sun zo tare da shi za su yaƙe ku, sai an tabbatar da addinin da ya zo da shi. Kaga wannan ba wani maganar ƙabilanci, addinin musulunci ya zo bai kori ƙabilanci. Ka duba abin da ke cikin fatawa Makka, mutanen Madina sun fito su suke kare manzon Allah daga sharrin wane mutanen Makka, ƴan uwan shi danginsa. A nuna maka addinin musulunci uwan uwa da uba shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shine danginka, shine familinka, shine ƴan uwanka, duk masu wannan kalmar shikenan sun fi kowa in dai bai shiga wannan kalmar ba, sun fi kowa wanda ba su ba. Wannan shine sai sa wannan nau'o'i na makirci kenan da mutanen Makka Suka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya tsiratar da shi. Na'am.
ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Na'am. Zalika.
كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. الله سبحانه وتعالى yana ba da labarin musulmi da kafiri a wannan aya, da yadda da ni'imar da take shiga cikin zuciyar musulmi ta haskaka da hasken imani da sauƙi da wani laushi da yake samu a zuciyarsa, wanda saura wanda ba musulmi ba sa samu. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce faman yuridullahu, wanda Allah ya nufi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya cika zuciyar shi da haske na musulunci. In ka an ce sharaha sadr ko shuriha sadruhu, wato an cika zuciyarsa, ƙirjinsa da haske kenan. Ana cewa ƙirji ana nufin zuciya, saboda zuciya tana ƙirji ne ta ɗan ɓangaren hagu ta karkata. To don haka nan idan aka faɗi waje, kamar a ce masallacin unguwa kaza ƙarfe 9 suke sallah, don Allah masallacin ne suke sallah ko mutanen da suke cikin masallacin? Ai mutanen da suke cikin masallacin ne suke yin sallah, ba masallacin ne yake sallah ba. To in ka ji an ce ne sadru, ƙirji, ana nufi da shi abin da ke cikin ƙirji shine mene? Zuciyar nan. To wanda Allah subhanahu ta'ala ya nufa da alkhairi, ya shirah sadrahu lil islam, sai ya cika zuciyarsa da haske, ya faɗaɗa zuciyarsa, ya faɗaɗa zuciyar shi da musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya yi nufin cikin irada Allah da ƙudurar Allah da mashi'arsa, Allah ya yi wannan shi kuma batacce ne, to ya Allah zai mishi? Ya ji sadrahu dayyiqan harajan, sai Allah ya sanya zuciyar shi ya zama ƙirjinsa, zuciyar kenan da ke ƙirjin, sai ya zama dayyiqan, kuntatacce, harajan, mai kunci, shi ma mai tsananin kunci. Dayyiqan kunci ne, harajan ma kunci ne, amma sai aka haɗa su don a nuna tsananin kuncin. Wasu ma masu karatu sun ce harjan ne, dayyiqan harjan ka annama yas'adu fis sama, sai yayi kaman mutumin da yake hawa sama. A da sai a ta fassara wannan ayoyin ba a kawai ana yi imani da shi, amma ilimi bai kai a gano wannan tashbihin da kyau ba sai a irin zamanin nan na baya-baya. Wato yadda lamarin yake, duk mutumin da ya tashi sama ya yi wasu kilomita, yanzu kamar jirgi yakan yi kilomita 3,500, 6,000, 7,000 a sama, can sama yana ta tafiya, kilomita dubbai yana sama. To a ƙa'idan wannan wuri da kullum mutum in aka ɗauke shi yana yin sama, to duk lokacin da ya ƙara sama, duk lokacin abin da yake buƙata na rayuwarsa yake ƙaranci. Wannan iskar da kake shaƙa a nan, to ba ita bace a sama. In kana sama kana sama, za ka kai inda lokacin da ba oxygen. Wannan iskan da kake shaƙa sai ka ja ka ji bata zo ba. Iskan da ke can babu oxygen da ke cikin a cikinta, kai kuma oxygen ɗin da ke cikin iska shi kake shaƙa, kake samu kake rayuwa. Abin da kake fitarwa su kuma tsirrai da itatuwa da sauransu, su kuma su suke a amfana da wannan iskan.
To lokacin da ɗan adam yake sama, lokacin da zuciyar shi take ƙara, hankalinsa ke tashi. A taƙaice za a iya kai lokacin da ɗan adam in ya kai wajen nan babu cikakken ba guzurin oxygen da zai rayu ba, to zai ta ƙoƙari yadda zai shaƙi iska ya kasa, ya ji damuwa, zuciyarsa ta yi ƙunci, wanda ƙarshe zai iya zama ya halaka. Sai a nan Allah ce kafiri to kwatankwacin haka yake, duk wannan iskar da yake shaƙa shi kamar haka yake, ya ji al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama, kamar wanda yake lalubo iska wanda ya hau sama, yana hawa sama, yana hawa sama, yana neman ya za a yi sha. Yanda ka san mutumin da za a ije dutse, amma misali ya hau dutsen a guje sai ta numfarfashi, ya ji kamar iskan da yake wannan yake shaƙa baya ma gamsar da shi a ƙirjinsa, yana neman kamar iskar da ya haka saboda gajiya da wahalar da ya na hawa wannan abun a guje sama. To da zai ci gaba da sama, wannan wahalar ƙaruwa zai ƙaru, wannan zai ta ƙaruwa ne. Wannan ƙuncin da damuwar da mutum yake ji, haka zuciyar kafirai yake.